To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallo da kuma jin irin yadda 'yan bindiga suka koma yi wa matan aure fyaɗe game da wasu 'ya'ya mata waɗanda gaba ɗaya kimanin su ba su haura shekara 18 zuwa shekaru 20 ba, inda na farko 'yan bindigan mutum ɗaya ne ya yi wa ɗaya fyaɗe, inda kuma akwai wata matan aure ita ma ta daban da wasu sai da 'yan bindiga mutum shida suka zo suka yi mata fyaɗe, wanda daga cikin bidiyon sai da suka tilasta mata ma akan cewa dole sai ta iyo, ita ba ta kawowa ne saboda tana cikin baƙin ciki da cikin damuwa. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki dai, sojojin da aka kashe a ranar Juma'a da safe a can yankin jihar Borno da ke karamar hukumar Biu a sansanin su, inda 'yan ta'adda suka kai musu munanan harhare a daidai lokacin da ake ruwan sama, sannan suka faffille wa sojojin kai. Abin tausayi, su ma dai an fara zargi akan cewa tabbas akwai sakaci. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki dai, tuni dai 'yan bindiga da suka sace yaran ɗalibai mutum 46 a can yankin jihar Oyo sun buƙaci dole sai gwamnatin Najeriya ta ba su kuɗi kimanin naira biliyan 1, sannan kuma a wani akan namba za a tura kuɗin. Sannan kuma dole sai an sako musu wasu manya-manyan shugabanninsu mutum biyu. Sannan kuma dole dole sai gwamnatin jihar Oyo ta gyara kundin tsarin yankin jihar na Oyo, ya zama mata dole sai ta sanya tsarin shari'ar addinin Musulunci a cikin kundin tsarin yankin jihar Oyo. Masu sauraro, wannan al'amari fa ya wuce irin yadda ake tunani. Ku duba irin yadda 'yan ta'adda suke ƙara jefa addinin Musulunci a ciki a yankin jihar Oyo, inda suke son su ga dole dole sai an ga baƙin musulmai, dole dole sai an ji an tsanin Musulunci. Sannan kuma a halin da ake cikin maza, ku ƙara jin irin yadda sarki ya yi shela akan cewa fa lokaci ya da ya kamata al'umma su tayi tsaye su yi bindiga domin kare kawunansu, domin yanzu lokaci ya yi bai kamata a ce mutane su ci gaba da mallakan manyan gidaje da manyan motoci da manyan wayoyi ba, saboda gwamnati alamu ba za ta iya kare al'umma ba, domin su sojoji ba su sha ba, 'yan sanda ba su sha ba, 'yan bijilanti ba su sha ba, sannan kuma kazalika su al'ummar da ake kare su, su ma an gaza kare su. Sannan yanzu ta kai ta kawo wani banza, wani ƙato sai ya zo yana yi wa matarka fyaɗe kuma ba abin da ka iya. Shi yasa ake ganin cewa kamar sayan bindiga ita ce mafita. To amma masu sauraro, ku dai ko ku biyo mu. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni game da 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, kamar yadda faifan bidiyo daban-daban suke ci gaba da ƙara yawa kafafen sada zumunta, kamar yadda muka kawo muku rahoton a ɗazun da kuma wasu bidiyoyi irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da gudanar da lalata da yi wa matan aure gami da 'yan mata fyaɗe. To a halin da ake ciki fa, 'yan bindiga sun ƙara sako wani faifan bidiyo inda mutum shida ne suka yi ma wata matar aure fyaɗe, wanda a cikin faifan bidiyon a daidai lokacin da suka ɗauko ta suka sanya ta a cikin wani guri, fili ne fetal, suna bidiyo, suna murna, suna magana da Fulatanci, suna magana da Hausa, har shi kara kansa wanda daga ƙarshe shi yake mata fyaɗen cewa yake taƙikawa kuma ba ta iyo, wanda sai da suka takura mata ta fara iyo kamar irin ihun tana jin daɗi, a halin kuma tana cikin matsanancin tashin hankali, wanda daga ƙarshe take roƙon su akan cewa su yi haƙuri su barta ta gyara. Mutum shida, matar aure, su mata fyaɗe. Wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu abin ta kai ta kawo fyaɗe 'yan bindiga suke yi. Dama tun asali suna yin fyaɗen kuma suna lalata da matan da suka yi garkuwa da su, to amma kuma ba su cika wallafa bidiyoyin ba. To amma kuma yanzu cin mutuncin ya kai da tozarcin ya kai, duk da sace 'yan arewa da ake yi da kashe 'yan arewacin Najeriya da ake yi, hakan bai daddara ba. Yanzu ta kai ta kawo sai sun yi lalata, su yi bidiyo, sannan kuma su wallafa a kafafen sada zumunta. Shin kun san menene dalilan da ya sa dawo ga yawancin mata da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su idan suka dawo, wasu kuga sun kashe kansu, wasu kuma kuga ciwon damuwa ya kama su, wasu kuma kuga suna yawan zama suna yin shiru, sun gaza cewa komai? Wannan ƙasa ce da duk muke da shugaban ƙasa, muna da 'yan majalisar dattawa da sauran shugabannin siyasa da aka zaɓa, amma kuma duk dai kun ga ga irin abubuwan da suke wakana. Sannan kuma kazalika dai kun ga ga irin abubuwan da suke kai kawo, irin yadda yanzu 'yan bindiga sun koma suna yi wa mata fyaɗe. Shin ka taɓa tunanin dalilin da ya sa wasu daga cikin waɗanda aka sako daga hannun 'yan bindiga bayan watanni suke kashe kansu? Shin kun taɓa tunani akan cewa wasu kuma da 'yan bindiga suka sako bayan watanni kuke ganin sun shiga damuwa na har abada, wasu kuma za su zauna cikin shiru da kaɗaici Har abada ku ga ba sun gaza yi wa kowa magana, saboda sun san irin abubuwan da 'yan fashin dajin suke musu. Wasu matan da dama ana lalata da su, amma kuma ba za su iya zuwa su zo su faɗa wa mutane ba, saboda yadda abu ne na takaici. Amma kuma suka faɗa, a wani ɓangaren ma za a iya tsoron su, kuma za a iya kyaran su. Amma dai yadda 'yan bindiga suke lalata da mata yanzu ba ta kai ta kawo hatta a cikin masallaci 'yan fashin dajin nan fa zina suke idan suka kawo hari. Sannan kuma yanzu ta kai ta kawo 'yan bindiga har kiran waya suke a yankin wajajen yankin jihar Zamfara da Sokoto. Kiran waya za su yi su ce ka kawo matarka, kana ji kana gani za ka kawo matarka a yi lalata da ita a gabanka, a baka ita ka tafi da ita, idan fa ta maka kyau kenan. Wani lokacin kuma idan abin ya zo sai su ce ka bar matar, daga baya za ka kawo ta. Wani lokacin kuma idan abin ya zo sai su riƙe ka, su riƙe matar, su ci gaba da lalata da matar a gaban kana gani, babu yadda za ka yi, ba abin da ka isa ka yi. Wannan wace irin al'amari ne? Wannan wani irin ƙasa ne? Wannan wani irin yanayi ne aka tsinci kai a ciki? Shi yasa wasu suna ganin cewa kamar sayan bindiga shine mafita, inda kuma wasu suna ganin cewa fa mallakan bindiga a halin da ake ciki fa ba fa shi ba ne mafita, saboda gudun abin da zai je ya dawo. Sannan kuma haka zalika dai 'yan bindigan da suka yi awon gaba da yara a yankin jihar Oyo sun gindaya wasu munanan sharaɗai waɗanda suke buƙatar dole-dole sai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta cika musu shi kafin nan su sako mutane 46, wanda a halin da ake ciki sun sare wa mutane biyu kai. A halin da ake ciki, 'yan bindigan da suka sace yara 46 yankin jihar Oyo sun buƙata ɗazun da safe. Da farko sun tura da bidiyo sun yanke wa yara biyu kai tare da malaman makarantar. Sannan bayan sun tura da bidiyo sai suka nemi waɗannan abubuwa a matsayin sharaɗin abin da suke so a yi musu kafin su sako yaran. Ga sharaɗin da suka nema. Na farko sun ce sai an ba su kuɗi kimanin naira biliyan 1, sannan kuma kuɗin a wani akawun ne da ke ƙasar Benin Republic, a nan ne za a tura musu wannan kuɗin. Kun ga kenan kuɗin ma fa ta numban account za a tura, amma kuma wani numban account ne a can ƙasar Benin. Sannan na biyu kuma sun ce dole dole sai an ba su motoci ƙirar Hilux guda biyu sabbi filfil a leda. Sai kuma na uku sun ce dole dole sai an sako musu wasu 'yan uwansu mutum biyu, kamar yadda za mu kira muku sunansu. Sai kuma na huɗu suka ce dole dole sai gwamnatin jihar Oyo ta gyara constitution ɗin cikin jihar tasu ta Oyo, an saka dokokin shari'ar na musulunci a ciki. Kun ga kenan wannan al'amari ai ya wuce tunanin masu tunani. Me yasa maharan da su buƙaci dole dole sai an sanya constitution na shari'ar musulunci a cikin kundin tsarin yankin jihar Oyo? Kun ga kenan suna haka domin su ƙara jazawa musulmai, kamar yadda Very Dark Man ya wallafa a shafinsa. Sannan kuma haka zalika dai sauran rahotanni kuma da suke ci gaba da ƙara yawo a kafafen sada zumunta akan cewa dole dole sai an sako musu manya-manyan shugabanninsu kafin nan fa za su amince su sako mata, yara da maza da malamai da suka yi garkuwa da su. Da a da ake ciki dai haka zalika, kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito, Giro 24 TV take kawo muku rahoton, maharan sun bayyana cewa dole dole sai an cika musu wayannan sharuɗa da kuma bukatunsu guda huɗu kafin su amince su sako waɗannan ɗalibai. Daga cikin sharuɗan da 'yan ta'addan suka kafa, kamar yadda muka zayyano muku bukatun a baya, inda suka buƙaci dole dole sai an sako musu mutanen nasu da kuma tura musu naira biliyan 1 da kuma siya musu motocin Hilux sabbi filfil guda biyu da kuma sanya shari'ar musulunci a cikin constitution law na jihar Oyo. Sannan kuma haka zalika dai wa'annan mutane biyu fa da suke buƙatar a sako su, rahotanni sun ce daga cikin waɗanda ake nema a sako akwai Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a ko Abbas Muktar, da kuma mataimakinsa Abubakar Abba, wanda aka fi sani da Isa Adam ko Mahmud Al-Nijeri. Waɗannan mutane su ne shugabannin ƙungiyar Jama'atul Ansaru Muslima fi Biladis Sudan, JAMS, wacce aka fi sani da Ansaru, wata ƙungiya ce da ta ɓalle daga cikin ƙungiyar 'yan haramun tun a kwanakin baya. An zarge su da hannu a ayyukan ta'addanci tsakanin shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2015, tare da alakanta su da fashin gidan yarin Kuje da aka yi a shekara ta 2022. Rahotanni sun ce an kama su ne tsakanin watan Mayu zuwa Yuli na shekara ta 2025, kuma suna fuskantar shari'a a babban kotun tarayya da ke Abuja. Mahmud Usman ya amsa laifi ɗaya na haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, inda ya bayyana cewa yana amfani da kuɗin wajen sayan makamai da ɗaukar nauyin ayyukan garkuwa da mutane a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai ya musanta wasu tuhume-tuhume guda 31 da ake yi masa yayin da yake tsare a hannun DSS, kamar yadda Vanguard ta ruwaito. Wanda fa a halin da ake ciki fa al'amura da dama ne suke ci gaba da ƙara rincaɓewa, inda maharan ke ci gaba da ƙara fito da wasu sabbin salo.
Wanda a yanzu fa halin da ake ciki fa, idan ba ku manta ba, a jiya Juma'a 5 ga watan Jun na shekara ta 2026, a yankin Biu da ke can yankin jihar Borno, mahara sun kai hari sansanin sojoji, inda sai da suka sassare, sai da suka kama sojojin ƙasar ta Najeriya, suka musu yankan rago, suka sassare kawunansu, suka tafi da kawunansu, wanda ƙarshe iya gawakin nasu aka gani. Yanzu fa halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya, sojoji da suke ba da tsaro ba su tsira ba. Sannan ta yaya za a yi waɗanda suke ba da tsaron su ma yanzu kashe su ake yi? Hatta manya-manyan general ɗin sojojin ƙasar ta Najeriya ana sace su, kuma kazalika ana kashe su. Yanzu fa halin da ake ciki fa, babban manjo General Abubakar Rabe mai ritaya da matarsa da suka sace, 'yan fashin dajin sun musu bidiyo kamar da muka kawo muku bidiyon a ɗazun. Sun buƙaci su ma sun gindayo nasu sharaɗa, inda 'yan bindiga suka saki wani bidiyon tsohon manjo janar Abubakar Rabe mai ritaya da matarsa da suka sace. Matar tsohon sojan, Hajiya Amina Abubakar, da mijinta sun roƙi gwamnati da ta kawo musu ɗauki bayan an sace su akan irin halin da suke ciki, inda suke roƙon gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin tarayyar ƙasar ta Najeriya da a taimaka a biya musu duk buƙatun da suke buƙata, domin sun bayyana kan cewa dole fa su ma sun gindawo sharɗa sai an sako musu wasu manya-manyan su har mutum uku kafin nan za su amince fa su sako Major General ɗin sojojin ƙasar ta Najeriya da matarsa da suka sace. Inda masu garkuwa da mutanen sun nemi dole-dole sai gwamnatin Najeriya ta sako musu mutanen su uku, wato Sani da Aminu da kuma Nasir, da sojojin Najeriya suka kama. Sannan kuma haka zalika dai sun kuma buƙaci a mayar musu da wasu dabbobi da suke zargin jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun ƙwace musu. An kama mutum biyu daga cikin waɗanda ake nema a Jikamshi, yayin da aka kama na ukun a Kano. Inda kuma a yanzu dole-dole suke buƙatar dole-dole waɗannan mutane uku da aka kama, guda biyu a Jikamshi, aka kama ɗaya a jihar Kanon Dabo, su uku kenan. 'Yan ta'addan suna buƙatar dole-dole sai an sako musu mutanen kafin nan su sako janaral ɗin sojan da kuma matarsa Rabe wanda aka sace su a yankin jihar Katsina. Inda fa matar ta roƙi gwamnatin Katsina da shugabannin ƙananan hukumomi biyar da su taimaka wajen cika waɗannan buƙatu domin ganin sun shaƙi 'yanci. Shi ma Janar Rabe mai ritaya ya yi magana kaɗan a bidiyon, inda ya buƙaci a yi ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Ya ce masu garkuwan sun nuna sha'awar yin tattaunawa da neman hanyar zama tare cikin lumana da al'ummomi. A duk tsawon bidiyon babu inda masu garkuwa suka ambaci buƙatar a biya kuɗin fansa domin sakin waɗanda suka sace. Kawai sun dai buƙaci ne a sako musu mutanensu mutum uku, sannan kuma a sako musu dabbobinsu da suke zargin sojojin Najeriya sun ƙwace. Kun ga kenan na yankin jihar Oyo, rikakkun 'yan ta'adda da suka jima, waɗanda su ne shugabannin 'yan ta'adda, aka buƙata a saki na yankin jihar Oyo, sannan kuma a ba da kuɗi naira biliyan 1, sannan kuma a siyo motoci ƙira Hilux, sannan kuma a saka shari'ar musulunci a cikin constitution ɗin yankin jihar Oyo. Na yankin jihar Katsina kuma suna buƙatar a sako musu mutanen su uku ne da kuma dabbobinsu kafin su sako General mai ritaya, wanda kuma a can yankin jihar Oyo ɗaliban makaranta ne da malamansu da aka kama mutum 46. Sannan kuma ga irin yadda a yanzu wai lokacin da zaɓe ke ci gaba da karatowa, maimakon gwamnatin Najeriya a mai da hankali gurin yadda za a shawo kan matsalar tsaro, amma duk sun fi mai da hankalinsu ne akan ya za su ga sun ci zaɓe, inda su kuma 'yan fashin dajin suke ci gaba da ƙara samun daman ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Yanzu ta kai ta kawo a Najeriya kusan kullum idan gari ya waye sai ka ji an ce mahara sun kai hari, sai ka ji an ce an kashe, sai ka ji an ce an ƙona, sai ka ji an ce an yi lalata, sai ka ji abubuwa dai kusan kullum a arewacin Najeriya. Kullum sai ka ji labarai daban-daban irin yadda 'yan ta'adda suke kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Shi yasa wasu suna ganin cewa fa gwara a sayi makaman nan domin a kare kai, domin bai kamata kana ji kana gani wani ƙato zindiki wanda ko fatiya bai iya ba ya zo a gaban ka yi wa matarka fyaɗe, kana ji kana gani babu abin da kai saka taɓuka. Shi yasa ana ganin cewa gwara a sayi makamai, domin sayan makamai wasu suna ganin kamar shine fa abin da zai fi dacewa, shine fa abin da zai fi kawo tsaro a Najeriya, saboda wannan matsalar an jima ana fama da ita. 'Yan siyasa sun jima suna maganan za su kawo ƙarshen matsalar tsaro, za su kawo ƙarshen matsalar tsaro. Yanzu nan ga irinta. Yanzu gaba ɗaya ma an daina ganin kiman 'yan arewa, an mai da 'yan arewa tamkar dabbobi, a kama su a jibge su, a buƙaci maƙudan kuɗaɗe, sannan a yi lalata da su, a kashe na kashewa, a yi bidiyo a sare masa kai. Amma idan wani in ya zo in ya kafa bidiyo in yi wasu maganganu, to wai shin me yasa jami'an tsaro suke kama wanda ya kafa bidiyo ya zagi wani ɗan siyasa?
Within 24 hours za ka samu an kamo shi. Amma su kuma 'yan ta'adda sai ka samu har live suna hawa, amma kuma ba iya kamo su. Masu sauraro, mun san akwai abubuwa da dama a cikin zukatanku, mun san akwai abubuwan takaici a cikin zukatanku. Amma shin kuna ganin cewa sayan makamai domin kare kai, duk da addinin Musulunci ya ce mutum ya tanadi abin da zai iya kare kansa, da amma kuma idan aka duba da irin wannan zamani da muke ciki, wasu idan aka siya makaman, wasu za su yi amfani da makaman domin su ƙara cutar da wasu al'umma. Shi yasa wasu na ganin cewa kamar siyan makamai ba fa shine mafita ga al'ummar arewacin Najeriya ba. To idan siyan makamai ba shi ba ne mafita ga al'ummar arewacin Najeriya, to shin menene mafita? Masu sauraro, ko muke tambaya. Tabbas siyan makamai mafita ce a wani ɓangaren, kuma wani ɓangaren ba mafita ba. Domin duk wanda yake da makami, ba ɗan shegen da isa ya zo ya lalata da matarsa har a kai ga an yi garkuwa da ku, ko kuma an yi garkuwa da matarsa yana ji yana gani a gabansa. Sannan kuma idan kuma aka ci gaba da siyan makaman, idan makaman suka zama ruwan dare, kun ga nan ma matsala za ta iya faruwa. To amma kuma in ba siyan makaman ba, shin har yaushe za a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron? Wanda jami'an tsaron da suke da burin ganin sun kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma, su ma fa halin da ake ciki ba su tsira ba. Su ma karkasa jami'an tsaron korafi suke irin yadda ake kashe su ba tare da an ɗauki wasu matakai ba. A ce a kashe babban janaral ɗin soja a ƙasa kamar Najeriya, a kashe babban janaral ɗin soja, amma ka ji ƙasan ta yi shiru. Shin masu sauraro, ana ku tunanin su kara kan sojojin ba sa jin haushi irin yadda ake kashe su kamar 'yan awaki? Kada fa ku manta, su mahaifansu aka yi, suka yi rantsuwa za su kare ƙasa da dukiyar al'umma, amma kuma su ma yanzu haka a da ake ciki su ma fa ba su sha ba daga hannun 'yan tada ƙayan bayan. Shin wannan laifin daga ina take? Shin laifin al'umma ne da suke zaɓen gurɓatattun shugabanni, ko kuma a'a laifin al'umma ne da suke ƙyale shugabanni suke zuwa ake cika su da ƙararraki a ba su kuɗaɗe su je su zaɓi shugaban da ba su dace ba, ko kuma a'a laifin malamai ne, ko kuma a'a dama can asali dama laifin 'yan siyasan ne? Ta kowane ɓangare idan aka yi duba, ta kowane ɓangare akwai laifi. Amma me ya kamata a yi? Shin menene mafita? Yanzu lokacin zaɓe ne, ba sai an ce muku ga a wanda za ku zaɓa, ga wanda ba za ku zaɓa ba. Ku karan kanku kun san matsalolin da suke addabar ku. Ku yi tunani kafin ranar zaɓe, ku yi tunani ku ga su wa ya kamata ku zaɓa, su wa ya kamata su mulke ku domin su kare rayukanku da kuma dukiyoyinku, sannan kuma su kare waɗanda suke ba ku kariya, ma'ana jami'ai. Domin fa a da ake ciki jami'ai ma ba su tsira ba, jami'ai su ma ba su tsira ba. To tun da jami'ai ba su tsira ba, ta yaya za a kare fararen hula? Kun ga kenan dole sai an ci gaba da addu'a, sannan kuma dole sai an ci gaba da saka hankali da natsuwa da zurfin tunani a cikin wannan al'amarin da ke ci gaba da addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Domin fa tabbas irin yadda yanzu 'yan fashin daji suka fara fito da sabon salo, su fito su ringa bidiyo suna kashe mutane, sannan kuma su fito suna bidiyo suna lalata da mutane, suna wallafa kafafen sada zumunta, abin yayi muni. Shin ya zaka ji idan aka ce mahaifiyarka ce ake mata fyaɗe? Shin ya zaka ji idan aka ce matarka ce ake mata fyaɗe? Shin ya zaka ji idan ƙanwarka ce ko yayarka ko kuma wata daga cikin danginku ake mata fyaɗe? Dan Allah ya za ku ji? Abin akwai ciwo. To kada fa ku manta, abin fa gaba gaba yake tun ana jin sa a wani lokaci, yanzu haka akwai wannan da abin ya faɗa kansu. Sannan ku da kuke sauraro kana ganin cewa abin bai faɗa kanka ba, kada fa ka manta abin tun waɗanda ya faɗa kansu su ma yadda suke jin labari haka suke jin labari. Yau an waye gari ya faɗa kansu, abin gaba gaba yake. Kun ga kenan matuƙar idan ba iya kawo ƙarshen wannan matsalar ba, ba san me za ta haifar ba, sannan ba san inda za ta tsaya ba. Saboda lamarin 'yan fashin daji, iya 'yan fashin daji na 'yan bindiga sun kusan shekara 10 kenan suna addabar Najeriya, banda 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun da dai sauran wasu 'yan tada ƙayan baya da suke addabar, kuma yawanci da a arewacin ƙasar ta Najeriya ne.